Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta ba da sanarwar sakin shahararren makarancin Alƙur'anin nan Alaramma Malam Ahmad Suleiman tare da 'yan tawagarsa guda biyar da aka garkuwa da su kimanin kwana 12 da suka gabata. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Katsina ne Gambo Isa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya haka. Ya ƙara da cewa an saki mutanen da misalin ƙarfe 4 na asuba. Gambo Isa ya ce an baiwa mutanen damar ganawa da iyalinsu jim kaɗan bayan da aka sake su. Daga bisani kuma aka sada su da iyalan nasu cikin kulawa. Gambo Isa ya tabbatar da cewa babu wani kuɗin fansa da aka biya masu garkuwa da su kafin a sake su. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya karɓi bakuncin ministan tsaron ƙasar China Wei Fenghe a birnin Riyadh. A tattaunawar da suka yi ta musamman, Yarima da bakon nasa sun taɓo batutuwan da suka shafi tsaro da ci gaban ƙasashen biyu. Hakanan sun tattauna kan lamuran yankin Gabas ta Tsakiya da kuma gudunmuwar da za su bayar wurin ci gaban yankin. Shugaban riko na hukumar EFCC mai yaƙi da yawa tattalin arzikin ƙasa ta annaci a Najeriya Ibrahim Magu ya ce mutane 32 kacal da wasu kamfanoni a Najeriya ne suka wawure dukiyar da ta kai naira tiriliyan 1.3 daga shekarar 2011 zuwa 2015. Magu ya ce abin takaicin shine za a iya amfani da ɗaya bisa ukun wannan kuɗaɗe domin gina hanyoyi masu tsawon sama da kilomita 500 da makarantu 200, kamar yadda za a iya ɗaukar nauyin karatun yara 'yan makaranta guda 4,000 daga firamare har zuwa jami'a, duk dai a cikin waɗannan kuɗaɗe da aka wawure. Magu ya bayyana haka ne a Lagos yayin da yake jawabi a wurin kaddamar da wasu aikacen-aikacen ma'aikatar da wasu hukumomin gwamnatin tarayya na shekarar 2019. Gamayyar jam'iyyun adawa a Najeriya reshen jihar Kano ta shirya tsab domin kalubalantar sakamakon zaɓen gwamna na Kano da aka gudanar wanda ya baiwa daga Abdullahi Umar Ganduje nasara. Shugaban gamayyar jam'iyyun mai jam'iyyu 42 a ƙarƙashin ta Muhammad Abdullahi Raji shine ya bayyana wa manema labaru haka. Shugaban ya ce sanannen abu ne cewa zaɓen jihar Kano cike yake da dabanci da sayan ƙuri'a da kuma asarar rayuka a wasu sassan mazaɓin duk da sanin hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro, kamar yadda shugaban gamayyar jam'iyyun adawan ya yi zargi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce ta dakatar da ba da takardun shaida ga zababbun 'yan takarar jihar Zamfara a inuwar jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Lura da hukuncin kotun ɗaukar ƙara mai mazauni a jihar Sokoto ta zartar na cewa ba a yi ingantaccen zaɓen fitar da gwani ba a jihar kafin babban zaɓe. Hukumar ta ce dole ne ta yi aiki da hukuncin kotun. Don haka tana nan tana nazarin wannan sabon bayani. A baya an yi ta takaddama tsakanin gwamnan jihar ta Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari da wasu masu adawa da shi, musamman akan abin da ya shafi tsayar da 'yan takara a jihar. Wannan 'yan takara sun hada da na 'yan majalisa da kuma na gwamna, inda wasu suka yi ta zargin cewa ɗauki ɗora aka yi ba tare da gudanar da zaɓen fitar da gwani ba ingantacce.